الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يفوق ويعلو ويفضل حمد الحامد، وأفضل الصلاة وأفضل التسليم على أشرف خلق الله أجمعين، سيدنا وسندنا مولانا محمد النبي الأمي وآله المطهرين ومن اقتدى بهم واستنى بسنتهم وانتهج نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، bisa kasancewar buƙatuwa zuwa ga ɗora zaman da aka yi na MP3 muƙabala ranar Asabar, sakamakon rashin samun lokaci da ban ba don nuna wa al'ummar musulmi matsalolin da suke cikin littattafanmu na musulunci don a yi ƙoƙarin gyara su, ba don a yi ɓarna ba, don a gyara. Shi ne kawai irin matsalolin a ciccire a ciccire ko a sa su cikin baka, a san wani abun bai da asali, ya taɓa mutuncin ma'aiki ko ya ɓata shi, amma kuma bai da asali, don a guje shi, kar magauta su yi mana hari da shi, kar mu kuma mu ci gaba da aibata annabinmu bisa zaton cewa wannan abu daga shi yake. Na so abin wannan dama da wannan niyya, kuma waɗanda suka zo da niyyar su ƙalubalance ni, na je da buɗaɗɗen zuciya ta shirin jin in an banni na faɗi dalilaina, su bi su su warware. Idan hujjar su ta fitawa kamar da na faɗa, ba wai karɓa kawai zan ba, sai na musu godiya da daɗin rai, kuma ba ni da irin wanda ya mun wannan. Rahimallahu man ahada ilayya uyubi. Sai dai lil asafi shadid, yadda zaman ya kasance ba wannan magana. Zaman nan ya bayyana da sigar da duk saɓanin abin da kowa ya ji a kafafen sadarwa an faɗa, wanda kafin shiga cikin bijirar da maudu'ai wanda ga su a nan daidai yadda suka tsara su, ni ba zan ƙara musu ba, ba zan rage musu ba, ba zan gabatar ba, zan jinkirta ba, zan bi yadda suka ɗora su lamba-lamba, sannan nuna guraren da suka zo a littattafai, jama'a su zama alƙalai. Shin maganar nan akwai ta a gun nan ko babu? In akwai ta, to mu tashi mu aiki gun tsabtace addininmu da kishin annabin mu salawatu rabbi wa salamuhu alai. In babu, to sai a tabbatar mun babu, domin a yi mun aiki biyu. Na farko, cetata, wanda dai haka ya cece ni. Na biyu, ba ni damar da za ta gyara tsakanina da waɗanda ba su fahimce ni ba, ko suka fi ni gaskiya ban sani ba. Wannan ta jawo suka muna na fahimta gare ni har abu ya zama tsakanina da su ya ɓaci. Wallahi alhamdu, nusar da ni kuskure na zai jawo gyara wannan. Musamman ina wajahar da kira ga ita hukuma, wato gwamnatin jihar Kano. Ina maimaita mata kamar da kullum nake faɗa, wasu ne suke ƙoƙarin yin amfani da addini a cikin siyasa. Rigimar da aka shigar da ita wannan bai bai aka sata. Ina maimaitawa musamman mai girma gwamna, ba shi da matsala da ni ko ta goga a farci, illa ana ƙoƙarin haɗa ni da shi ne saboda wasu manufofi da ba su da alaƙa da ofishinsa, a matsayinsa na ɗan siyasa, a matsayinsa na gwamnan jihar Kano, wanda duk al'ummar jihar Kano amana ce da Allah zai tambaye shi ranar lahira. Ni kuma ɗaya ne a cikinsu, kuma ya rantse akan zai yi adalci akan al'ummar jihar Kano, wanda ni ɗaya ne daga wannan al'umma. Daka ina kira gare shi tare da dukkan ban girma da mutuntawa da ƙaddarawa cewa ya daɗa nazari kan rahotannin da ake masa game da ni. Musamman ina jan hankalinsa ya tsaya saurari waɗannan jawabai da zan karanta. Shin abubuwan nan da aka danna masa ni na faɗe su, ko kuwa akwai su a littattafai? Yanzu zan kawo su nuna, fata na ya duba. Idan an ga akwai su, to zai zama ba ƙaramin ci gaba ba ne, ko dai a yi ɗau matakin dafawa mu yi gyaran, ko kuma a ja layi tsakanina da waɗanda suka ƙulla wannan ƙullalliya.
Cewa ƙasa ta yadda kowa ya addininsa yadda ya fahimta. Daga cikin ni tsarin addini na, duk wani hadisi da ya taɓa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman bayan bayyana tashoshi na kafirai da suke amfani da waɗannan hadisai gun rusa manzon Allah, to ni ban imani da waɗannan hadisai ba, kuma ban yarda da su ba, kuma da dalilai na rashin yarda da su ba da ka ba. Wannan shine kiran da nake fara wannan majalisi mai albarka da shi. Sannan na amsa buƙatar waɗanda suka saurari zaman da na jiya, musamman waɗanda suke ba su fahimce ni ba, suke challenging. Wasu na cewa baka buɗe littafi ba, takarda muka gani har yanzu baka buɗe ba. To su sani yau insha Allah zan buɗe littafi. A jiyan na da ƙurarren lokaci daga tafiya mai nisa, kusan kwana nema a hanya. A yanayi nake wato banda sabo da yi da huwa cewar Allah ba za ta yi ma iya zaman ba. Da haka na isu da ɗaɗɗauka. To amma dai yanzu yau duk magana da ne zan nuna ta. Sannan masu cewa ai a can ya kamata ka faɗa, to ina ce musu su yi adalci. Za su ji a can ɗin ina ta ba a ban lokaci ba, kuma su kalli lokaci. Ya za in faɗa ba a ban lokacin da zan faɗa ba? Don haka a yanzu da nake da lokacin faɗa, insha Allah su tsara hankalinsu su gane mahimmancin saƙona. Addininsu ne a matsala, addininmu baki ɗaya, annabinmu aka ɓata. Nake iya yi in ga yadda zan iya mu tsame wannan kitse daga garwashi kafin ya narke. In a yau an mutsike ni dan an fi ƙarfina, to a gobe haguguwar da ta taso da ita kuma ta fi ƙarfin wanda suka fi ƙarfina, za ta mutsike su su kuma. Za a zo ana cewa abin da Bahaushe kici da na shina ƙeya ce daga baya takan kasance, ko Allah sarkiwa ne. Waɗannan duk ba su da amfani in lokaci ya wuce. Wannan shine kirana ga hukumar jihar Kano, shine kirana kuma ga 'yan uwa na al'ummar musulmi na jihar Kano. Da fatan Allah ya sa su buɗe kunnuwansu su ji ni, su fahimce ni, kuma su saurari abubuwan da zan faɗa. Sauraro na adalci, ajiye ƙiyayya da ƙullaci da manufofi. Mu dubi Allah, mu dubi annabi, mu dubi gaskiya, mu dubi abin da zan faɗa yanzu, mu gini a kansa. Wannan zama da aka yi jama'a, zama ne wanda hali ya nuna mun tsararre ne tun kan a yi shi, saboda dalilai biyu. Na ɗaya, tsarin tambayoyi ba da za a ce mutum huɗu mabambanta tambayoyinsu duk iri ɗaya, sai dai in tare suka tsara abunsu. Cewa tare aka tsara yana nuna dama ba zama ba ne na bahasi, zama ne na fulan. Abu na biyu, tun da aka zauna aka gama, duk da na faɗi wannan, amma yau sabon zama ne zan burjar da littattafai na. Jiya da sabon tsari ne, yau kuma da wani tsarin sabo zan yi shi. Littattafai a zaman nan tun da aka fara aka gama kaf, a cikin mutanen nan huɗu babu wanda ya yi siyaƙin hadisi. Ni ko hadisai nake korowa. Da sai a kawo ko hadisi ɗaya a hadisan da na kawo ɗaruruwa da suka taɓa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce wannan hadisin bai taɓa annabi ba, ko kai ne baka gane ba, ko babu shi, ko ba haka yake ba, amma ba a yi ba. Sai dai ɗauko jumla jumla jumla, daga baya kuma su zo su ta ɗora ra'ayi a kai. Wannan na biyu kenan. Abu na uku, duk wanda ya saurari jawabin nasu wanda yanzu zan sa nawa da suka datso, zai ji iya nan kawai Allah ya warware matsalar. Shine an mayar da annabi kamar sai kaza. Amma su me suke cewa? Na ce an ce da annabi kaza. To a Hausa da bambanci nesa tsakanin an mayar da shi kamar kaza da cewa an ce masa kaza. Duk ciki yadda maganganun suka datsu, ba inda na ce sun ce kaza, sun ce an mai da shi kamar kaza. To inda za a bi ka'idar magana, ba cewa za a yi nuna wannan kalma ba, sai a ce to da aka ce da shi kamar kaza din, da aka ce me aka ce ya mai da shi kamar kaza. Kaga an bi tsari na adalci. Ni kuma sai in ce to bismillah, buɗe littafi ga kalma kaza, duk masu sauraro su ji shin wannan kalmar ta mai da wanda aka faɗa kamar kaza ko bata mai da shi. In ta mayar shi kenan na kuɓuta, in bata mayar ba to sannan sai wannan zance ta so magana ta ci.
Na uku kenan. Na huɗu, kuntace min lokaci wanda su sun saurari majalisai na ba kuntace suke ba, yalwatattun lokuta na ɗiba don na kai ga natijar da na kai gare ta. Wannan ya nuna dama an shirya haka ne don ya zama talala. Abu na biyar, saba wa tsarukan da da a baya na sani, tunda na ji da kunne na a kafofin sadarwa cewa zaman nan za a yi shi buɗe, zaman nan za a yi shi a wani gu neutral waje, ba a wani waje da zai zama ƙarƙashin ɗaya daga masu ƙarata ba. An faɗi wani waje da na kowa ne a jihar Kano, gu ne da za ka aminta da za a yi maka adalci, shine gidan mai martaba sarkin Kano. Ba mu san ko me yasa aka ɗauke abin daga wannan waje na kowa da kowa ba, aka mai da shi ƙarƙashin hukumar ɗaya daga masu ƙarata. Wannan na ga cikin abubuwan da suka nuna min ba a shiryi a bani haƙƙina ba, a yi min adalci. Abu na shida shine musanya sharuɗan da aka zuba da wasu waɗanda ba a faɗa ba, kamar alƙali huɗu aka ce za a sa ya zama ɗaya. Waɗanda ba su da aƙidar faɗa da ko aka ce za a sa, ‘yan ba ruwanmu, aka sa mai aƙida. Za a sa live, ba a sa live ba. Za a bani haƙƙin rikodin, kowa ya gani a wancan, har na nemi ƙari na masu rikodin wanda aka hana ni wannan. Al'amarin da ya sa yanzu wani abu ne daban ya fita daga abin da ya faru. An daddatse abubuwa sakamakon ni an hana ni na yi. Haƙƙin halartar da littafai da bani damar bijirar da su. Na faɗi wannan jiya, ina maimaita saboda girmanta. Mai girma kwamishinan addinai sai da ya fita bayan kusan minti 15 ya dawo, ya ce ya yi babban mantuwa. Gwamna ya ce duk littafan da nake da su in taho da su, za a bani kariya tafiyarsu da dawowarsu da zamansu a can, za a ban dama in bijirar da su. Ba a ban dama bijirar da su ba. Littafi kusan 500 a ce a minti goma goma, wannan an tawaye min haƙƙin bijirarwa. Sannan manya da aka ce za su halarta, da zan ji a raina ga iyayena a gurin, na gaban ga ko ɗaya ba. To saka waɗannan ne abubuwan na maimaita su don su fito a wannan shiri kafin ɗora saboda muhimmancinsu. A gurguje jama'a, yanzu zan tafi kai tsaye, zan danna su yadda suka faɗa. Ca ni na faɗa sannan in nuna guraren. Abin da masu cewa baka yi ba baka nuna ba, to su biyo ni zan nuna insha Allah daki daki kowa zai gani.
Play by TF card.
Tsarin haƙƙin cewa bai da haƙƙin.
Assalamu alaikum.
Allah kiyaye.
Assalamu alaikum.
Abu na gaba.
Assalamu alaikum.
Abin bai ƙare ba.
Assalamu alaikum.
Abu na gaba.
Assalamu alaikum.
Da wannan zindiƙin mali.
Assalamu alaikum.
Abu na gaba.
Assalamu alaikum.
Masu sauraron mu, ga wani ƙarin jawab.
Assalamu alaikum.
Ta Anas ne ba Jawful Fara yin abun wani yake.
Ga na farko inda ya yi amfani da miyagun lafuza ya jingina ga janibin ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
Mu'amala ta rashin yabo tsakanin ma'aiki da iyali, mu'amala ta banza da aka nasarta ta tsakanin ma'aiki, yadda yake rayuwa kamar ba ma guji a cikin iyalinsa, baya da tsarin hatta kwanciya kamar yadda bunsuru yake a garke haka ma'aiki yake. Baya da tsarin haƙƙin ciyarwa, bai da haƙƙin adalci, bai da kula da amana su, ya tare a jikin wata, yana ta wata ta dura wata ashar, yana taya ta, yana an mai da shi wani arne.
Inna lillahi wa
To, wannan ina fatan duk masu sauraro sun san shine tsarin kaset ɗinsu, haka ya fita. Kuma wannan ce jumlar da suka dasu. To, faɗi na an mai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaza a wajen tsarin iyali, ɗora su kan turba, ba da kyakkyawan misali yadda Allah ya shaide shi sallallahu alaihi wasallam. Lallai ba ni na ƙirƙiri wannan ba, littattafan nan da na faɗa a cikinsu haka ta zo. Za mu iya duba babu husnul mu'ashara ma'al ahli cikin littafin Bukhari, Hadisi na 5189. A bani Fathul Bari, ga Fathul Bari hannuna, juz'i na 9, wanda wannan magana tana shafi na 189. Gata shine hadisin Ummu Zar'in. Wani ne hadisin babu husnul mu'ashara ma'al ahli, sunansa kenan, babun bayanin kyakkyawan mu'amala da iyali. To wannan hadisi na karanta shi, kowa shaida ne cewa a gaskiya ba ma'aikin Allah adalci bai zama ai babi a littafi da ake haskawa duniya a matsayin mafi ingancin littafai a musulunci, amma ya zama da me aka ba da misalin husnul mu'ashara ta ma'aiki. Jama'a, in an ɗauki wannan hadisi tare da tsayinsa daga farko har ƙarshe, daga farko har ƙarshe babu husnul mu'ashara gu ɗaya, babu kyakkyawan misali guda ɗaya. Babban saƙon da Allah ya turo ma'aiki, shiryar al'umma, ɗora su kan tarbiyya, nagarta da kyawun halaye, to babu ko ɗaya a ciki. Kuma an mai tambari da babin bayanin ya za ka kwaikwayi annabi ɗabi'u na girma a mu'amala da iyali. Ba abin da yake ciki illa wannan kalma da na faɗa, ware wata ita kaɗai da tozarta 'yan uwan zamanta. Babu lokaci da zan ta ja, amma dai gashi hadisin Ummu Zar'in, mahallu shahidi qalatil hadiyata ashara, ta 11 ta ce zauji Abu Zar'in wa ma Abu Zar'in, har zuwa ƙarshen wannan sifofi wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama a ƙarshe ya ce kuntu laki ka abi zar'in li ummi zar'in. Babu husnul mu'ashara nan ko ɗaya. Tallata annabi haka ka ba wa magauta kafa ta farmaki kan ma'aiki. Sannan na bibiyi hadisin, bai inganta daga ma'aikin Allah ba. To wannan ita ce wadda idan Allah ya haska gwamnati ta ga kyan ta sake kiran wannan zama, ko Allah ya haska wa kotu ta tsayar da haƙƙin a bani dama ta a sake zama, to sai mu tauna da su a ɓangarori guda biyu. Ca cikin wannan hadisi babu wani abu illa ware wata ita kaɗai, su 11 ne aka ware su. Annabi ya ce Ummu Zar'in kawai ya sani, kuma Ummu Zar'in nan ba wani abu na dukkan lissafin da Allah na horon da ya masa a Suratun Nisa'i, ya ɗora matansa kan tsoron Allah, kan taƙawa, kan zuhudu, kan ibada, kan duk, babu ko ɗaya na waɗannan akhlaq ɗin aka sun su nema. Magana kwalliya ce, magana ado, magana cin nama da aje taiɓa da kitse da shagwabawa, su ne kaɗai a ciki. To ni a gani na wannan ya saba da abin da annabi Allah ya ba mu labari game da annabi cikin Suratun Nisa'i da awamir da ya bashi na yadda ya kamata ya zama. Sannan na karanta hadisi na 5190 mai bin wannan, gashi cikin Fathul Bari, wanda shi wannan hadisi na yi sharhi kansa, gajere ne shi, bar in karanta. A isnadinsa yana kuma kan na Aisha qalat, ta ce kana al-habashu wal abuna bi hirabihim fasatarani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana anzuru fa ma ziltu anzuru hatta kuntu ana ansarifu faqtiru qadra al-jariyati al-hadisati sinna tasma'u al-lahwa, tasma'u al-lahwa. To yanzu ga kyakkyawan misalin da aka bar cewa annabi yana fita da Nana Aisha dan ta ji allahawa. Mu koma alqur'ani mu ga me Allahu alqur'ani, me lahu alqur'ani. Yanzu ya shi a ce kamar Nana Aisha a ce ta ce abin da annabi ya rene ta a kansa Allahu, yana fitar da ita dan ta ji lahau. To kar in jajjawo a ce na yi kaza, amma dai a koma ƙur'ani na ce a duba lahau, an taɓa annabi a nan ko ba a taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ni da nake cewa annabi bai koyar da lahau a gidansa ba, ni ne mai laifi ko riwaya da take cewa annabi na fita da ita ba ma a gida bai tafi da ita sauraron lahau. Wataƙila a so a ga misali na lahau ɗin. Barin tafi a taƙaice in saba misali da Allahu, wanda kafin in ɗauko ta riwaya da za ta fitar mana da ma'anar lahu, mu tambayi malaman da ake cewa a tambaya. Me Askalani ya faɗa kan wannan hadisi da aka ce lahu annabi yake koya wa Nana Aisha?
Iya abin da ya ce ƙauluhu ƙadirar jariyatil hadisati sinni ayil qaribatil adi bis sigari wa qad bayyantu fi sharhil matn fil idain anna kanat yawm izin binta 15 sanatin aw azyada waƙa inda Muslim min riwayati Amr. Shikenan ma magana ta ƙari, an shiga wata. Iya abin da ya faɗa kenan. Sai a ce ya magabata suka ce, ka tambaye su, gashi an ce lahu annabi yake koyawa. A duba Qur'ani a ga lahu. Amma na bi Askalani, me zaka ce kan lahu da aka ce ba kuma a gidan ma yana fita da ita su je su kalli lahu? Shiru yayi, bai ce kala ba. Gata wa iya haskawa ku ɗauka, ga gurin, ga abin da ya faɗa, ga kuma lafazin, ga inda ya zo lafazin hadisi. Husnul mu'ashara ma'al ahli. Gashi hadisan nan biyu rak su ya kawo, ba wani samfur da annabi yake da shi na kyakkyawan darasin da duk umarnin da Allah ya bashi, ba ko ɗaya a nan, ba ko ɗaya. A koma suratul Nisa'i, ina takaitawa ne dan a baya din na yi karatun. Allah ya faɗi yadda ya umarci annabi yadda yake son gidansa ya zama. To a nan babu ko ɗaya a wannan tsarin da Allah ya tsara. Sai aka sima cewa yana fita da Nana Aisha su kallaci su saurari lahau. Na biyo masu sharhin, na takaita kan wannan. A wancan karan shirgin da aka gani, na je da sharhi 25 ne da na so in nuna malaman. A tambayi malamai, ce gashi na tambaya ku kuma yanzu ku nuna me suka ce. Kuma gashi an taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam. Ni a guna annabi bai koyar da lahau a gidansa. In wannan laifi ne, to ina ganin lalle na buƙatar a tabbatar min da yadda ya zama laifi, har da za a ce ana neman in janyi faɗa wa annabi wannan a guna shine lahau, a shine laifi, domin shine taɓa manzon Allah. Ya jama'a, mahallin iskali lahau ɗin nan, samfurin lahawun, don kakka da cewa wani lahau ne na annabta na daban. A'a, irin lahawun da Allah ya faɗa Ƙur'ani yake hani kansa shine Kubra 8980. Haka Tirmizi cikin Abwabul Manaqib 3691. Za mu ga ya kawo ƙarin bayani kan wannan hadisin. Akwai jumla da Bukhari ya datse bai ƙarasa ba, amma ga ta anan Tirmizi ya ƙarasa ta. Lafazin kuma shine 3691, ya koro isnadi zuwa ganda na Aisha. Me yake cewa? Qala kana sula jalisan fasami'na lagadan wa sauta sibyan. Muna zaune da annabi sai muka ji harguwa da muryar yara. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo fa qama Rasulullah, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya miƙe. Fa iza habashiyatun tasfinu was-sibyanu hawlaha, sai muka tarar mutan Habasha ne suke kaɗe kaɗe, yara suna kewaye da su. Fa qala ya Aisha ta'alai fanzur, yace Aisha zo kalli. Fajitu fawdatu lahayayya alaman kibi Rasulullah, tabi manzo Allah ta dora lahayayya muƙamuƙanta akan kafadar annabi. Wanda da ni da kai yanzu ba za mu iya zuwa cikin jama'a matan mu ta zo ta kwakume mu haka ba. Tun daga nan akwai nau'i na rage ma'aiki a ciki. Ca ya kira ta gun kaɗe-kaɗe, kuma ga da yadda ta zo ta tsaya. Faj'altu anzuru ilayha ma bainal mankibi ila ra'sihi. Fa qala Aisha ta'ala fanzuri, fajitu fa wada'tu lahi ala mankibi Rasulullah faj'altu anzuru ilayha ma bainal mankibi ila ra'sihi. Sai na dinga kallon su ta tsakanin kafada da kansa. Fa qala li amma shabi'iti, amma shabi'iti, har yanzu baki koshi da kallon kaɗe kaɗe ba, har yanzu baki koshi ba. Qala faj'altu aqulu la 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 li anzura manzilati indahu. In ya ce baki koshi ban ce a'a, sanan gane makami na zai ci gaba da tsayuwa tunda ban gaji ba, ko zai ce mu tafi. Iz dala a Umar, ana haka sai ga Umar ya bullo. Farfaddan nasu anha, ana ganin Umar aka tarwatse anha gabaran makaɗa, aka gudu. Ƙala ta ce faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la anzuru ila shayatil insi wal jinni qad farru min Umar. Wallahi gani la anzuru, wallahi ina ganin shaidanun mutane da na aljanu sun ga Umar suna ta gudu. Kenan shaidanci ne ake a gurin, shaidanu ne suka taru.
Amma ga annabi tsaigun ba su gudu ba. Umar ya zo suka gudu, annabi ya kama masa kirari, wallahi kai suka gani suka gudu. Irin wannan tana nan rututu a cikin Bukharin, ta zo da sigogi, amma wannan mata ne suka zo ba cikin sutura ta hijabi ba. Yana cikin Bukhari. Ana haka suka ji murya kawai ta Umar, suka nemi mayafai suka lulluɓa, suka suturce kansu. Sai maza Allah ya dinga kirari, ina rantsuwa da wanda raina ke tafinsa, wallazi nafsi biyadihi, Umar baka zuwa gu shedan ya zauna, kai in ka bi hanya shedan baya binta. Kenan shedan ne sa suka kwaye. Umar ya zo shedan ya gudu suka gyara, amma fa annabi na hu. Duk wannan ba shine zance ba. Masu sharhi barin ɗau mutum ɗaya. A ca baka gane ba ne, to barin ɗau Ibnu al-Arabi, ɗaya daga fitattun malaman hadisi wanda ya sharhanci wannan littafi na Tirmidhi. A iya ɗauka Aridatul Ahwazi, mujalladi na 13, shafi na 125, a iya ɗauka don ganin me Ahwaz, me Ibnul Arabi ya faɗa game da cewa annabi ya ɗauki iyalinsa sun je suna kallon lahau wanda shaiɗanu suke yi, ana kaɗe-kaɗe da shaiɗanu ne suke yi. Umar ya zo an gudu. Ga yadda ya ce: hadisun sahihun hasanu, hadisi ne sahihi hasani. In kila in aka ce kaifa lam yakun zalika bi hadaratin nabi sallallahu alaihi wasallama, ya mutane ya shaidanu ba su gudu ba da annabi ya zo? Wa kana lima ji'i Umar, da Umar ya zo suka gudu. Wa ma wajuhu, ya za mu fahimci wannan? Ma annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana ahyaba min fi qulubil insi wal jinni, tare da annabi ya fi Umar kwarjini a zukatan mutum da aljan. Kila sai mu ce ko mun ce inna Allah arada an yubayyana ala lisani rasulihi ar-rukhsa. Duk da kila yana da ma'anar an ce bai faɗi waye ce ba. Sai mu ce abin da ake nufi Allah yana nufin ya nuna rangwame a addini a harshen annabi. Wa an yaj'ala li Umar al-manzilata, kuma amma yana son a daidai lokacin ya daga Umar. Da me zai daga Umar? Bi an yubayyana ala yadihi li fadilata wa tazara halatahu fi shari'a wa himayatihi li himaha. Dan Allah yana son ya nuna kishin Umar ga shari'a da rashin sassaucin sa kan taɓata. Kenan shi kuma annabi ya nuna mai rashin kishi kenan. Waccan ruhusa shine yaddarsa da musharaka da shaidanu, ruhusa a sauraron shaidanu daga annabi, kishin addini da himayar shari'a daga Umar. A gaskiya mu sake duba wannan, an taɓa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A karatun da na ba sai na maimaita ba, na ja muku ayoyi da yawa da Allah ke tabbatarwa shaidanu ba sa haɗa zama da mutumin Allah. Gashi a riwaya an ce suna haɗa zama da manzo Allah, a riwayoyi barkatai Umar ne ba sa haɗa zama da shi. To wannan yana cikin abin da nake kiran a gyara. Aka taso min kuma aka hana ni magana dan ba za a iya warware magana ba. Ga manyan abin da suka faɗa, ƙara kwaɓa ruwa ne a ciki, babu komai sai haka. Ga littafin. Sannan na je da shuruhu daban-daban na Tirmizi li'aqra al-hadirin wa asma araddahum. Misali shuruhu da naje da su akwai maganganu, ba wannan ce kadai ba. Na isu da wannan saboda ba lokaci. Da mun sadu da su zan nuna musu su ga al'amura iri-iri wanda duk ciki ƙara kwaɓa ruwa ne, ba ɗaya warwara. To ce an mai da annabi kamar, a kula da kalma, an mai da annabi kamar ba ma guje. Na'am, kalmar mai nauyi ce, to amma ba ni ne da laifin wanda suka faɗa abin da ya nuna haka. Da farko ban ce sun ce ba ma guje ba ne, sun mai da shi kamar a sa za a ji. Da bambanci tsakanin an ce wane kaza ne da an ce wane kamar kaza ne. To da sai a tambaye ni me ya dalilin ka na cewa sun mai da shi kamar, kun ga an mun adalci. Sai kuma a ban dama isasshiya in faɗi dalilin. To yanzu ga shi na bijirar da su sun faɗa abinda haka ya kamata su yi a can suka saba, kuma a ban dama in mayar, ga ta zan mayar. Shine a bani Fathul Bari juz'i na 9.
Fathul Bari maimaituwa ce, juz'i na 9, shafi na 154. Hadisin cikin Bukhari 1163. Hadisi na 1163 cikin Bukhari gashi. Ga littafi na zo da shi kuma na buɗa. Ma cewa ba a buɗa ba, gashi na buɗa. A duba da kyau. To, me a cikin wannan hadisi cikin Bukhari 5163? Ya koro isnadi mu'allaki. Ma'ana tsakaninsa da wanda ya ce ya faɗa ƙala Ibrahimu an Abi Usmana wasu muhul ja'adu an Anas ibn Malik. Ibrahimun nan jama'a tsakaninsa da Bukhari rawi biyu ne. Ma'ana Bukhari bai gan shi ba, bai ga wanda ya gan shi ba. To me ban mamakin wannan isnadi da ba a san gunwa Bukhari ya karɓi hadisin ba, sai ga wata magana gurin gunduma wadda a gaskiyar magana ko ba ma guji ka nasabtawa ya waje baka ba shi haƙuri don kar ya nemi haƙƙi kanka. Ba mu san suna wannan abin da aka nasabta annabi hadisin. Ga lafazin waje altu a gatanmu, bakin ciki ya same na tsallaka gun magana saboda rashin lokaci. Bakin ciki ya kama ni. Shi Anas kike faɗar wannan. Akan me yake bakin ciki? An ka annabi amarya sun ki fita su bar shi da ita. Sun makarajan nabi sallallahu alaihi wasallam nawal hujurat. Annabi ya kuma fita tafi gurin ɗakunan sauran matansa. Ana cakuɗe a ɗakin amaryar da amaryar. Wa kharajtu fi isrihi fa qultu, sai na bi shi a bayansa nace innahum qad zahabu ya rasulullahi, sun tafi. Faraja fa dakhala albayta wa arkha sitra wa inni la fil hujra. Shikenan da annace ko ya tafi, sai ya dawo ya shiga ɗaki ya saki labule ko ya kulle ƙofa, duk zai karɓa haka. Wa inni la fil hujrati, amma ni wallahi ina cikin ɗakin da shi da ita da ni. Ya ƙulu ya ayyuhal ladzina amanu la tadkhulu buyutan nabi. Gashi haka ya zo a nan. Annabi na shiga ɗaki da amaryarsa shi da Anas, kuma lokacin na daidai faɗarsa zai zama shekararsa 15. To zaman me a ciki? Ba mu san ko maguza suna haka ba. To baka gane ba ne ba. To wannan suka gane ɗin kaf na tafi da shuruhu 25 gudu suka yi ta yi. Kashi kansa isnadin hadisin sun gane ƙirƙirarre ne, ba isnadin a duniya, ƙirƙirarsa aka yi. Don me shi Ibrahimu ɗan Ɗahman bai taɓa ruwaitar ma'auren na Zainabu ba, wanda na tambaye su kowa yana ji ba su ban amsa ba, tare da ala a gabansu suna taɓa kwamfuta har aka tashi har yau kuma har abada, ko ina raye ko ina mace, ba za su kawo nan isnadin ba. Don haka suka hana a ban lokaci. Me Ibn Hajar yayi? Cewa yayi a sharakahu fi baqiyati Ja'far ibn Sulaiman wa Ma'mar ibn Rashid kilahuma an Abi Usman akhrajahu Muslim, har izuwa faɗin sa walam yaqali mawsulan min hadisi Ibrahim bin Dahman illa anna ba'd mallaqinahu min ash-shurrahi za'ama anna an-Nasa'i akhrajahu an Ahmad ibn Hafs ibn Abdullah ibn Rashid an abihi walam aqib ala zalika ba'du. Yace sajewar isnadin tsakanin Ibrahim bin Dahman da Bukhari ban samu ta wace hanya ya karɓa ba, illa wasu daga masu sharhi sun gaya mana Nasa'i ya saje shi daga Ahmadu dan Hafsu dan Abdullahi dan Rashidu daga babansa, amma har yau ban ga gurin ba. Kenan magana ta zama gurungun ɗima. Riwaya nan tana nema ta zama ba muttasila ba ce. Bukhari bai ga wanda ya ce ya faɗa ba, kuma an rasa gun waye karɓe ta. Ga da yadda Askalani ya fara a karan farko, ya ce wani ya gaya mai Nasa'i ya sadar da hadisin. Amma kamar da ake cewa wayar gaka wayar gaka, to ga aini abin mamaki ƙarara aini ya fito yake faɗa abubuwan da nake faɗa cikin Umdatul Qari gata juz'i na 20 gashi shafi na 213 ga shafin, yana ƙaryata Asqalani. Yadda nake faɗa Asqalani yana ƙirƙirar maganganu, ga mu'asirinsa yana faɗar abin da nake faɗa. Me ya ce? Wa qala sahibu talwih, mawallafin kitabut talwih ya ce wata aliku an Ibrahima Rawan Nasa'i an Ahmad ibn Hafsin zuwa ƙarshe. Wa qala ba'du mallakina min ash-shurrahi, ya da magana Asqalani wadda yanzu na karanta, ya ce wasu daga waɗanda muka haɗa su a masu sharhi sun ce za'ama annan Nasa'i akhrajahu ana Ahmad ibn Hafs ibn Abdullah bin Rashid bin Abi wa lam aqif ala zalika, amma ya ce bai ga wannan ba. Qultu aini ya ce in kana muraduhu bi qawli mallakina min ash-shurrahi, in yana nufin mallakina min ash-shurrahi mai talwih ne, sahibu talwih yake nufi, ya ce to fa innahu lam yaqulhu, mai talwih bai faɗi wannan magana ba da shi ya faɗa. Lannahu mata lam yalqahu, afwan, lam yalqahu, da ya ce ya gaya masa, ya ce bai haɗu da shi ba. A ina ya gaya mai? Lannahu mata, ya ce ya mutu shekara ta 762, wa huwa fi zalika alwaqti lam yakun mauludan, lokacin da mai kitabu talwih ya rasu ko a sahibu talwih ya rasu ba a haifi Asqalani ba, in ji aini abokinsa, ko haifarsa ba a yi ba. Wa in kana muraduhu sahibat tawdihi fa huwa taba'un fi zalika shaykhahu sahibat talwih. In mai tawdih yake nufi Ibn al-Mulaqqin da yake ya rayu da shi, in gunsa ya cira, to yake cewa shi ɗin cira yayi daga waccan magana ba tasa bace, balle ya ce wanda muka haɗu da shi ya ce kaza, sai dai ce ya ce an ce kaza, manufarsa kenan. Wani kana muradu kirmani, in manufarsa Kirmani daga shurrahu, Kirmani ne ga mutum da shi ma mu'asirinsu ne, to ce ya ce huwa lam yadkhul diyar al-misriya aslan, Kirmani bai taɓa shigowa Misra ba gaba ɗaya a rayuwarsa. Wala hadha al-qa'ilu rahala ila tilka al-bilad, shi kuma wannan mai maganar bai taɓa zuwa garin su Kirmani ba, a ina suka haɗu ya gaya mai. Wa ma'a zalika lam yazkur kirmani zalika, kai tare da haka ma bai faɗa, haka dai ya musa mai. Wanda kuma kowa ya kalli wannan yana ƙaryata shi ne, wanda kuma abin da nake ta samu kenan kullun nima a maganganunsa ga mu'asiransa, kuma irin wannan ta'aqibin na ƙaryata shi a magana aini yayi ba adadi. Da aka gashi ba ƙaga nake ba, na so in miƙa musu shin ya faɗa ko bai faɗa ba. Duk da wani a cikin sai ƙoƙarin ya ce wai shahadatul aqrani tudwa wala turwa. Na ci ba magana shahadatul aqrani ake ba, magana ake na ittisalus sanadi. Bukhari bai ga Ibnu Dahman ba, bai ga wanda ya ga Ibnu Dahman ba. Dole a tambayi Ibnu Hajar wannan magana da yake cewa wani ya gaya mai, wani ya ce an sadar da isnadi. A irki addini da haka. Sai kuma gashi maganan nan ta Umdatul Qari tana tabbata, domin sai gashi bakinsa ya canja a cikin Annukatu Ziraf ala Tufatil Adraf. Gashi juz'i na 1 jama'a, wannan hashiyar Tuhfatul Ashraf to Annukatu Ziraf na Asqalani, juz'i na 1, magana tana nan cikin shafi na 161. Da ya zo kan wannan hadisi da aka nasauta annabi waccan ƙazamin magana, ya rufe ƙofa da shi da iyalinsa tare da Anas ɗan shekara 15 a bayan kowa ya bar gida. Wannan na ce wannan ana nasabta maguzanci ne. Ina neman afuwar maguza don ka goban ga sammaci daga kotu, suma za su iya cewa ba mu taɓa wannan abun ba. A misali ne ake yi, ko arna a ce arna, su ma ina ba su haƙuri don za su iya rubuto min sammaci. Ba ma haka, mutum da matarsa ya kulle ƙofa da wani saurayi a ɗaki, ba ma yi. To ina ba su haƙuri, misali ne da lil asafi shadid ba daidai ba ne mu dinga irin wannan misalai da ƙabilu, amma tun da ya zama na anai na faɗa, ya zama na ma ba ma su ƙabilun ne aka yi wa laifi ba, a misalin da aka saba kuma ga maganar an faɗa. Ya jama'a, dan Allah dan annabi, wanda ya ce ma a aje ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da Allah ya koshe zama abun koyi, ai wani amaryarsa da ya tare da ita ya jira kowa ya fice, sai wani hadiminsa matashi ya ragu, sai gaice suka shiga ɗaki tare da amaryar da shi suka kulle. Wannan ana ga a unguwa zai wuce sallah a bishi? Ya sunan wannan agun Bahaushe inda za zama unguwa wanda yake wannan ɗabi'ar, ya shiga ɗaki da matarsa da wani ya kulle ƙofa, ake son ka bashi suna a Hausance ya za ka ci? To na so a ce sun bani dama an musu tambaya. Yanzu dai ta tabbata ya a Bukhari Annabi na shiga ɗaki da amaryarsa bayan kowa ya fita, ya kulle ƙofa da Anas da amarya da shi. In ana son a ba wannan aikin suna a Hausa don kai ya zama ina rashin ladabi da ake cewa, to ya za a ci? A ƙare ni zan ladabtu, zan karɓi wannan gyaran an kawo min Hausar da ta dace da aikin da ta fita wa kyau, kuma zan tuba, ba zan kuma ƙara faɗarta ba, zan kuma sake karatun in gyara Hausar. Amma iya sani na har a yanzu, a iya Hausa ta, ban ga sunan da zan fito da jama'a su gane ɗabi'ar mutum ya shiga da wani saurayi ɗaki da matarsa ya rufe ƙofa tare da shi. An ce in ce wannan an mai da shi kamar ba ma guji ko kamar arni. Ban samu wata Hausa da tafi dacewa da wannan ba, amma in akwai a shirye nake in gyara a ƙari ni da ita. To mahallin shahidi dai nan ya zo kan rigimar Buhari, ina ya ji maganan nan, ya ce Ibn Dahaman ya faɗa. Duk hanyoyin Ibn Dahaman da malaman hadisi duka suka ruwaita, an ga bai ma taɓa magana auren na Zainab ba, kwata kwata bai taɓa yin ta ba. A ranar kuma na faɗa ba wanda ya tare. Balle wannan gurungun ɗumar magana. Me ya ce a nan? Yake cewa akhrajahu sin aidan fil manaqib, inji Ibn Hajar. Ma'ana Nasa'i ya fidda shi a Kitabul Manaqib cikin Kubra daga Amr dan Hafsu, daga babansu, daga Ibrahim dan Daman, daga Abi Usman bihi, da wannan lafazin na Bukhari. La haula wala quwwata illa billah. A can fa ya ce bai gani ba, nan kuma yanzu gashi ya zo yana ikirari da cewa an yi da jazmi. Ga ta nan Nukatu Ziraf a ɗauka. Dan a lokacin shi alƙalin ya gwada cewa ya gwada ya ɗan taɓa ni, shin an yi abin ka ko kiran lamba nai? Sai ka ja abu a ce ka karanta, ka ki karantawa. Sai na ce a baka ce in karanta ba, amma gashi. To ina jin haka sai ya bazama. Gwadawa ya yi, in ya ji na yi rawa ba magana, to sun samu gundanka. Sai a ce kawo ta nuna mana, in kasa shi kenan a samun ankwa. Da ya ji na zumbur na ɗauko sai ya gaba. Kuma a koma ba za a ji ba inda ya ce min karanta, amma za a ji shi na sai an nemi ka karanta kuma sai ka ƙi. Wannan ba alƙali ba ne, abokin adawa ne, ba yaren alƙali ba ne wannan, yana ma ƙarya a gun. A sa za a ji yana faɗar wannan, kuma a koma a baya za a ji ba inda ya ce min in karanta. Gwadawa ya kawai, in lamba na kira, in bogi na yi, in irin ɗabi'ar da su waɗanda ake cewa mahadisan nan suke na yi, to sun samu mariƙar da suke ita kaɗai ta isa. Na kuntuka ƙarya a gun a cikin wannan guri da jami'an tsaro suka yi ƙawanya irin wannan, ga ƙarya an kama ga littafin a ɓama mun ankwa, gashi na nuna. Abin mamaki sai gashi ya koma cikin Ta'aliqut Tagaliq, kuma nasa ne, na je da shi gurin nan, juz'i na 3 gashi ku ɗauka, juz'i na 3 shafi na 23, yana faɗa maganar da take cikin Annukatu Zirab shaci faɗi ce, don gashi anan ya ƙaryata ta ƙarara, yana cewa lam azfar bihi ilal ana min hadisi Ibrahim. Wannan riwaya ta auren na Zainab bintu Jashi radiyallahu anha, tarewa annabi da ita a ɗaki da Anas tare ya saki labule su uku. Lam azfar bihi ilal an, har yau ban ga hadisin ba min hadisi Ibrahim, daga riwaya Ibrahim dan Ahmad yadda Bukhari ya faɗa. Amma a can ya ce bihi, gashi nan yana lam azfar bihi. Wacce za mu ɗauka? Ga ta ɗauka. Tsakanin ni da su yanzu ya kamata a kai a hukunta. Duk wannan dabarun da suke akan su tabbatar da magana can ne a rufawa da shi Bukhari ko Anas ko duka biyun, a tozarta ma'aiki a idan duniya, magauta su far mana, mu zo mu ta kame kame ko su zana ga annabi da amaryarsa da wani saurayi gefe, kuma mu ce mu zanga-zanga. A'a wallahi ba da gaske muke ba. In zanga-zanga za mu ga a inda za mu yi ta a waɗannan littattafan. Ya jama'a, haka nan a daga irin dalilan da suka sa na ce an mai da ma'aiki kamar ba can ne sun ce ba ma guje, sun mai da shi kamar ba ma guje. Ga wani hadisi shi ma na karanta shi kuma sun ji shi, da haka suka guji su ban lokaci. Hadisin na yana cikin Al'asahu Sani, shine Muslim 2370 cikin Muslim.
2000 afuwan da 37. Hadisi na 2037 cikin Muslim. Ya yake? Jama'a, ga Sahihu Muslim, ga mujalladinsa juz'i na 7, ga shafi 229. Baka nuna ba, gashi. Me Muslim ya ce? Annabi sallallahu alaihi wasallam jarar li Rasulillah, na makocin Annabi sallallahu alaihi wasallama, farisiyan mutumin Iran, kana ɗaibal maraki, gwanin yin miya ko yin romo. Fasana ali Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yayi wa Annabi romo. Sun maja da uhu, ya zo ya gaici Annabi, fa qala wa hadhihi, sai Annabi ya nuna masa wa hadhihi, kamar yadda ya zo a cikin abin nan Musnad, nuna te ba ma magana ba, sai ka hada da wannan, ba zan zo gidanka shan romo ba sai ni da Aisha. Sai kala la, sai haka nan la ya ce, amma an koma Musnad, wai da ka faɗa yi wa Annabi. A duba usulubin magana kanta, Annabi yana nuna ta, shi kuma yana kyara ka faɗa. Fa'ada ya ya tafiyarsa, ya tafiya kuma da ce zo na yi romo, ya kira shi a isharar ta cikin haka ya masa ma da hannu. Ta'alan nan da aka ce a cikin Ahmad dan Hanbali ya fita, sai ma'ana da ake kiran yaro babba zai kira yaro ya fito shi da hannu, haka aka yi zo anzan Allah. Wanda karatun yana nan irin yadda suka mai da ma'aiki wato wurgalauma, abun ba kyau. Yana nan in aka buɗe babin, duk kana son ka ga Annabi gidanka, to shirya abinci. Annabi baya wuce tai. In aka ga riwayoyin tana nan a Bukhari, wai wani Abu Shu'aibu ya ga yunwa a fuska Annabi. Dama kullun riwayar kenan, ko an ga Annabi da duwatsu an ce yunwa ce, wani ya shirya masa kabaki ya tafi. Ko an ga yunwa a fuskar Annabi, da an yana jin yunwa baya jure ta, yana jin yunwa ake gani, yanzu nan sai a gane. To Abu Shu'aibu ya ga fuskar yunwa a fuskar Annabi, ya je shirya masa abinci aka tafi. Ya ce da mai balangu, mai tsire, gasa mana na mutum 5 zuwa ƙarshe. Da wani wai tela, duk wani abu Bukhari yake, wanda duk na je da su gun ba da misali kan batun gayyar Annabi, saboda wannan riwayar kusan shar ba mu zo kanta ba, ita wannan ban zo ba, maganar Annabi da ci, wanda suka ce cin nan ya haifar da yayi kitse, yayi kitse, masha Allah, kamar da kicin Abu Dawud, yayi tebar da har ya kasa sallah a tsaye, yayi tebar da sai da ya rage raka'o'i. Wannan duk na je da su can, amma nan saboda lokaci duk na tsallake. Me ya faru? Wannan tela wai asalinsa ma baran Annabi ne, yan tashi ko bararren Annabi ne. Ya zo ce Annabi na shirya maka abinci, nan da nan Annabi ya bi shi. La jama'a, abin mamaki, ko a jikinsu yadda suka rubuta, wai da aka je kawai sai tura Annabi kabaki, ya ci gaba da ɗinkin sai ya bar shi da kabaki. Haka yake rubuce, ya ci gaba da aikinsa ya bar shi da kabaki. Ana suke ruwaita. Sai na je na tadda shi yana ta ci, ya akulu, yana ci. Sai na kula yana ta tsintar kabewa, yana ta tsintar kabewa. Sai na ta ɗauka ina jefa mar. Na'am, ina jefa mar. Ni kuma lokacin baba ta ce ta aike ni gunsa da sanho na 'ya'yan itatuwa. Yana gama da wannan, na ce Rasulullahi, saƙo ne aka kawo shi da aka aiko shi, ya ce biyo ni da shi gida. Muna zuwa aka koma ya sauke mar, ya sauke masa sanho. Ya ce ya kama cinsa ci na wanda ana ganin yunwa, alamun yunwa a cin da yake. Wannan ƙarashen riwayar ba a Bukhari take ba, amma sahihi ya ce a wasu littafan ƙarashen ya zo. Ya gama wannan ya koma ya ɗora. Wata riwayar ya ce ya dinga ci cin mutumin da yake sha'awar abincin. To suna nan na je da su a lokacin, in ce su fito min da wannan, shin haka Annabi yake? Yanzu wannan ɗaga shi ne ko rusa shi ne? Shi da muka ji yana ta faɗar falalar aji riƙe ciki, yana cewa mai haɗama shi ne wanda zai raba cikinsa uku. Luƙai matu sun ishi ɗan adam, amma wanda ba zai iya luƙai matu ‘yan ƙananan laumomi da yatsa uku lauma uku ta ishe shi ba, ya raba cikinsa uku, kaso ɗaya na abinci, kaso ɗaya na ruwa, kaso ɗaya na numfashi. Ya ce wannan shine ƙarshen gejin ci, kar mutum ya wuce nan, shi kuma ya zama haka.
Yana na Bukhari, in an ka nama dadima yake sai haƙuransa sun ƙure ya cizga. Yana cewa ya fi motsa sha'awa. Da aka yi ta ƙiba, ya ta ƙiba, ya zama kaza, ya zama kaza, ya zama kaza, har aka je ga yana rasuwa ya canja, an ajiye shi ya buga. A gun suka ce in kawo riwaya ta inganta ko guda ɗaya ce. Na gaya musu wadda za ta fi taɓa su shi ne magana Ikirma. Na ce ku duba Darimi 84 shuruwar yau, kuma sahihi ne hadisin a sharaɗin Bukhari. Dama na ce na cikin laifukan ni da na washi Ikirma da su yaɗa canjawar jana'izar ma'aikin Allah, yana cikin wanda a bakinsu ta fara fita. Su wannan kashe mace a farɗe mata ciki da ya ce Ibn Abbas ya faɗa, ƙaryarsa ce, shi kaɗai ya ruwaice ta gun Ibn Abbas. Ƙarya ce kuma da aka ɗauko ta mataki-mataki ta magana ta'addanci. An taɓa annabi ce a kashe mutum, wanda na ce ba a taɓa yi ba. Annabi ya taɓa ce a kashe wani dan ya zage shi ba. Khuzil afwa wa amur bil ma'ruf innaka la'ala khuluqin azim law kunta fazzan ghalizal qalbi lan fattu min hawlika ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin bil mu'minina raufur rahim. Haka Allah ya sifanta shi. Amma a kashe, a kashe ba annabin mu ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan wani annabi ne bogi aka kirkira dan a bata namu na gaske. Ya jama'a, ga ta nan duk inda ka duba shuruhun nato da su ba lokaci, ga ta na duba nuna ya fita da matarsa, ya zahaba ya tadafa ani, suna bangajejeniya ko turmutsutsu mudafa'a, kamar da a ce addaf umimmina tururur, a to ana tafiya cikin ai ana turmutsutsu, ana matsatsar juna. Haka suka tafi shi da ita har suka je gidan. Faƙama ya tadafa ani ta atiya manzilar, sai da aka tafi da ita. Yanzu kai ko ni za mu yi wannan? Wanda yake wannan yanzu mutum ya zo kawai ba Farisi yamma ba musulmi ne ba musulmi ba, ya yafice ka zo ka ce matata ya haka banda ita, ka tafi, ya tafi ya dawo, ku haka ku tafi kuna turmutsetseniya da ita. Ku je gidan wani namiji kai da matarka. Wannan ya nuna bai buƙatar ta, ka ce sai da ita za a. Ni da kai za mu yi iyalinmu haka? Yanzu wanda ya yi wannan a Hausa me za a ce ma? Ana sa a bashi suna misali. Saka wannan su ne irin riwayoyin da a maganar tsarin gidan ma'aiki suka taru, suka taru. Kuma alhamdulillah din ne ba su ƙarya ne ba ai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ɗai bai ba kuce ne dan a ɓata sunansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ka tsare mu. Ya jama'a, ƙissar Sharid, ƙissar Sharidin nan ku bani Abu Dawud. Abu Dawud, Sunanu Abi Dawud. Ƙissar Sharid na jin maimaituwa ta yi. In mun wuce ƙissar Abu Dawud, in mun wuce shi a baya, jo mu gani Bazul Majhud kenan. Ya jama'a, ƙissar Sharid na daga cikin miyagun riwayoyi waɗanda aka ɓata ma'aiki. Ka duba a nan na 5,040, Sunanu Abi Dawud na 5,000, hadisi na 5,040. Za a ga ko kuma tsaya, ƙyale ƙyale, akwai Musnad Ahmad bin Hanbali, ƙyale wannan, ɗauko min a Musnad akwai magana tagwa. Ita ce ƙissar Sharid, wani sahabi ne ƙagagge ƙirƙirarre da bincike na tabbata ba a yi ba. Hadisi na 15,543. Ga shi takhrijin Arna'ud jama'a, mujalladi na 24 a ɗauka, ma cewa ba a nuna ba gata, lokacin nuna ne ba a ban ba. Gashi 24, mujalladi na 24, an ɗauka shafi na 15,000, afuwan hadisin 15,543, shafi na 307. Gashi wannan kisa na da cikin dalilan da suka sa na ce an yi ƙoƙarin ɓata sunan ma'aiki, wannan amai da shi gunsa da ɗabi'a da yanzu bari mu karanta in an ji ta, na yadda zan janye wannan lafazin idan aka bani wanda ya fi dacewa da aikin. Ya koro isnadi Zuwa kan wato Sharid baban Qaisul Gifari, kana abi min ashabi suffa, ya ce na cikin ashabi suffa. Fa amar Rasulullah bihin faj'ala rajul yanqalibu bir rajuli war rajuli bir rajulaini hatta baqitu khamisa khamsa. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in taliqu fan talaqna ma ila baiti Aisha. Fa qala ya Aisha tu'adimina. Aisha, annabi ya ɗebi mutum biyar, kowa ya ɗauki wanda zai je ba abinci, sai annabi ya ɗebo mutum biyar sai tafi da su ɗakin na Aisha, ya ce ciyar da mu. Waja'at bi hashisha, abu a Muslim bi jashisha, a riwayar Muslim, ko kwance rawar Abu Dawud, ja'at bi jashisha fa akalla. Duk da kafin wuce suna magana rauni rauni, kar a ce to ai a Arnaud ya ce isnadinsa da ifi ne, wannan yana da kyau in nuna. To idan Arnaud ya ce isnadinsa da ifi ne, ba zan ɓata lokaci ba, ga takhrijin Hamzatu Ahmad Zain na Musnadu, gashi juz'i na 12, za a ga ya musanta wannan zance, hadisi cewa da ifi ne, ga abin da ya ce isnaduhu sahihun. Wancan kawai gudu ne, kuma na bi haka ne, shine mai gaskiya. Ba lokaci, amma dai tun daga wannan na samu fitaccen littafi ne yardajje, nusan Musnad ce, takharijin da ba a yi sai da izini cikakke ake da aka nusa ce yardajjiya. Gashi ya ce isnaduhu sahihun, a gani 1540, 15480, gashi nan 15480, isnaduhu sahihun. Da haka al-mukaffa sa'idun, rijaluhu ma'arufuna, wa amma ya ishu bin difqa bakar kalba zuwa ƙarshe dai ya ce sanannu ne. Da haka batun rauni wannan bai taso ba, kawai mu tafi cikin hadisi, sai dai zama ƙarya ne, amma ta fuska isnadi dai ya tabbata. Mafi muni jama'a, ta ba da abinci, ya ce faja'at bi usin fasharibna, aka tace ya ce aka abin sha, ta ka aka sha. Faƙalar Rasulullah, sai annabi ce in shi'tum bittum. To nan ne abin tsoron, duk da shi ma can ba daidai ba ne, ɗiban mutum har biyar mukallifai ko mukallafai a shiga da su ɗakin ma'aiki a matsayinsa ɗakin da Allah ya ce a kalla a kwaikwaya, ta tashi tana wannan zarya, shi ma wannan taɓa ma'aikin Allah ne. To mafi muni sai ya ce masu wai in shi'tum bittum, in kun ga dama ku kwana, su kwana a ɗakin na na Aisha, wa in shi'tum in dalaktum ila masjidi, in kun ga dama ku tafi masallaci ku kwanta. Wa qultu la bal nan daliqu ila masjidi. Sharid ya ce a masallaci za mu tafi. Qala fa baina ana, abu bai tsaya ba, na gaba sai fi wannan muni. Na'am, ya ce katsahan baina ana min sahari muttaji'un ala badani, lokacin wato sahur dab da alfijir kenan, ina rubda ciki kan ciki na, fa za rajulun yuharrikuni bi rijli, sai na ji wani mutum yana zunguri na da kafarsa. Fa qala inna hadhihi dij'atun yufgidu Allahu tabaraka wa ta'ala. Fa nazartu fa idza huwa rasulullah, yana zunguri na, na duba sai na ga ashe annabi ne yana wannan kwanciyar da kai Allah baya santa. To ya sigar take, ya rubda ciki, annabi ya zo yana zungurinsa, a yayatar da shi. To shine mafi munin. Dan mu ga yaya sigar take, sai mu tafi a juz'i na 22, nusar Musnad Ahmad dan Hanbali, juz'i na 32 afwan, gata dan mu ga wannan hadisi da ya faro daga ɗakin ma'aiki ƙare a masallaci, yaya ta kasance. Jama'a ga yadda yake. An Amrin an Sharid, na yi bayani nan an Amr bin Sharid da gangan suka ɓalar nusa saboda matsalar da take go sukan hadisin da ya da rauni, shi ma ba zan ɓata lokaci ba, a bani juz'i na 14 ya ce an Amr bin Sharid dan matsalar a kauce mata ta fuskar raunin hadisin, amma na bibi magana ƙirƙirar raci, sai dai dan kan ɓata lokaci gashi a duba Hamza Ahmadu Zain takhrijin Musnad Juz'i na 14 gashi, shafi na 484 gashi, hadisi na 19350 gashi. Me ya ce? Isnaduhu sahihun wa qala asami rijaluhu rijalus sahih gashi. Wancan tadhifin Arnaud gudu ne kawai, firar ne. Hadisi a bisa sharaɗinsu na isnadi sahihi ne. To wannan sahihin hadisi me ya zo na bayanin wancan da ciki da annabi ya tarar da wancan sharidi yayi, ya ce annahu sami'a yukhbiru anin nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, annabi ya ce idza wajada ar-rajulu raqidan ala wajhi laysa ala ajzihi, annahu kana, cewa shi wajada ar-rajula raqidan, ya tadda mutum kwance ala wajihi, ma'ana akan fuskarsa, shine rubda ciki kenan, laysa ala ajzihi shay'un. A gafarce ni saboda mahalli ne na fito da waƙi, dole in fassara, ma'ana duwawunsa buɗe. A haka annabi ta da shi duwawunsa buɗe, ya kuma sa ƙafa yana zungurin duwawun buɗe gashi. Laysa ala ajuzihi shay'un, rakadahu bi rijli, ya zunguri duwawun da kafarsa. In ma dai ba haka ba mu ce ya zungure shi da kafarsa, amma wasu ruwayoyin suna ta shisin haka. Sannan ya ce abgadur riqidati ila Allah azza wa jalla. To dan Allah jama'a, mutumin da ya ɗauki jama'a, misali mu aje shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, mutum a unguwa kawai ya kai su ɗakin matarsa ta ta hidima tana zariya ciki, su ci su ƙoshi, su sha su ƙoshi, ya ce in sun ga dama su kwana a ɗakin. Abin tambayar, ficewa zai shi da ita su bar musu ɗakin tare da suna da gun kwanansu? To ina zai tafi? Masallacin zai koma gun nasu ko ɗakin wata daga matan? Ko ku a'a shi ya fita ya ba su ta tare da su, ko ku da shi da ita da su duk suke tare? Kowanne a ciki hankali ba zai karɓi shi ba. Yanzu mutumin da zai shiga da mutane su biyar, ya ci da su, ya sha da su, su ƙoshi, ya ce in sun ga dama su kwana a ɗakin matar. Ina son abin sunan wanda ya yi wannan, wanda ba za a ce misali an mai da wanda ya wannan kamar arni, ko mai da shi kamar ba ma guji. To a nemo min sunan da ya fi wannan dacewa, na yadda zan tuba. In kuma babu, kenan ba laifina ba ne. Ana sa ƙaƙaba min tuba ne don amsa laifin da ba ni ne ba. Maganar gata a nan. Sannan kuma har a kai ga an fita waje, kuma ga wannan gurin gunduma kuma a waje. Saboda haka wannan hadisi kuma kad takarrara, ya ta maimaituwa. Al'amarin da yasa suka raba shi biyu, suka raba shi biyu, amma duka dai hadisi ɗaya ne. Da'awar irsali a duba cikin Hamza Ahmadu Zain, juz'i na 14, shafi na, ashe na karan na nuna ko wannan shafi na 280, ya ce menene hadisi ne sahihi, ya inganta shi. 280 afwan. Ba ni abin nan, akwai ya sunansa na Ibn na Arnaud, takharijin Arnaud, mun gan shi. To a nan yake faɗa, yake sukan hadisin ya gashi. Wannan sabuwar magana ce, maganar ɗura ashar. Ya jama'a, maganar cewa yana sa wata ta ɗura wata ashar, ba abin da ma an nuna ba, ba ni na kirkira ne, ba ni na faɗa ba, ga ta cikin musnadu Juz'i na 41, shafi na 252. Na'am, Arnaud kal'ada ya ce isnaduhu da'ifun. To sai dai kan mu wuce, ina son a bani Hamza Ahmad Zain dan mu ji daga gunsa me hukuncin hadisi. Hadisi gashi nan, juz'i na 17, shafi na 52. Arnaud ya ce hadisi ne da'ifun. To mu duba nan, juz'i na 17, shafi na 53, ga lambar hadisi 23,507. In mun dawo ƙasa gata 23,507, ya ce isnaduhu sahihun, isnadinsa sahihi ne. Jama'a, me a cikin wannan hadisi me isnadi sahihi? Gashi yadda ya zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, dogon hadisi ne na maganar matan ma'aiki, ya tare gunna na Aisha. Ummu Salama ta ji 24,986. Fa zakarar shi an san ahu biyadihi. Wasu yana da Aisha ta faɗi wani abu da annabi da hannunsa. Lil asafi sai suka ki faɗar ma me yayi. Waje ala la yafdunu li Ummi Salama, la yafdunu li Ummi Salama. Ummu Salama ita kuma tana wani abu, annabi bai gane me take ba. Qalat waj'altu umi ilayya, ta faɗana na dinga nuna masa har ya gane. A haka zal'ana, sai Ummu Salama ta ce haka zaki mun, amma kana wahidatun minna indaki illa fi khilabatin kama ara. A dai taƙaice har abu ya kai ga sabbat Aisha ta zagi Aisha. Waje Allah nabi wa naha, annabi yana hana ta. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallama, sai annabi ce da Nana Aisha so biha, ya ce da Ummu Salama, ya ce da Nana Aisha ta zagina na Ummu Salama. Ya jama'a, yanzu mutumin da ba ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, gama garin mutum a gidansa ya zama da haka yake tarbiyar daidaita saɓani tsakanin iyalinsa, ce da wata don wata ta zage ta ce zaga take ma. A Hausa ya za a kira mai wannan? Fasabbata sabbabtuha hatta galabtuha, na ta zaginta sai da na rufe bakinta, ma'ana na rinjayi kanta. Ban talaqat Ummu Salama ila Ali, aka kora ta tafi gun Ali. Ali ya ta kai wa Ali ƙara, Ali ya taho. Wa qala lakum, fa qala Ali li Fatima izhabi ilay, ya ce da Fatima ta tafi. Inda Aisha qalat da na qala, an kawo mana cewa ga Aisha can, jeki. Fa atatu fa zakara lahu zalika, ta zo ta ga annabi, an zo an gaya mana Aisha tana zagin mu. Fa qala annabi inna hibbatu abiki wa rabbil ka'aba, ya ce masoyiyar babanki ce, ina miki rantsuwa da mai ɗakin Ka'aba. Faraja'at ila Ali, ta koma gun Ali, fasarkarat lahu allazi qala, ta ga mai ga abin da qala laha, annabi ya gaya mata. Fa qala amma ka faki illa an qala lana Aisha wa qala lana hatta atatka, amma ka faka. Sai Sayyidina Ali ya zo da annabi, bai ishe ka ba Aisha duk abin da ta yi mana, amma a faɗi ta zo ba abin da kai illa fa qulta la, ka ce mata ina batu abiki rabbil ka'aba. Sayyidina Ali ya zo yake ga wannan, suna tare da Nana Aisha a ɗakinta. Dan Allah, a gidanka, a gidanku, a gidan duk mutumin kirki za a yi wannan zagetta, kuma yarka ta zo ta tadda kai da matar, ka faɗa mata wannan, ta koma ta turo mijin ya zo ya faɗa maka wannan a gidan manzon Allah. To waɗannan abubuwa a magana ta gaskiya ka tsaye da kanka, ba zai yiwu mu yadda a farwa ma'aikinmu da waɗannan ɗabi'u. Wannan shine rayuwar cikin gida, irin yadda suke sawwarta wal iyazu billahi cewa haka gidan ma'aikin Allah wal iyazu billahi sallallahu alaihi wasallama, wai haka gidansa yake. Abin da ya tsaya nan a iya cewa da sauƙi, amma bai tsaya nan ba. Ku bani hadisi na 2581 at-tawdih cikin Bukhari, juz'i na 16, ga at-tawdih.
Ga lambarsa 16, ga safa 299. Sunan babi ne guda Bukhari, babu man ada ila sahibi wa tahara ba'd nisa'ihi duna ba'd. Ga babin wanda ya shirya hadiya zai kai wa matansa, ila sahibi ka zai kai wa abokinsa, ya ba wa wasu ya hana wasu. Ma'ana na daga sunna a ba wa wasu a iyali a hana wasu, sunan babin kenan. Tahara ba'd nisa'ihi duna ba'd. Ya kora isnadi 2581, anna nisa rasulullah kunna hizbaini, matan manzala sun rabu gida biyu, gidan annabi yana me rabe gida biyu. Fa hizbun Aisha wa Hafsa wa Safiya wa Sauda wal hizbul akhar Ummu Salama wa sa'iru nisa'i rasulillah, sun rabu biyu daidai da wannan lambobi da ya faɗa. Yake cewa kana al-muslimuna qad alimu hubbar rasulillah sallallahu alaihi wasallam Aisha. Duk duniya duk sahabbai sun san irin san da annabi yake wa Aisha. Fa iza kanat inda adihim hadiya yuridu an yahdiya ila rasulillah akharaha. Duk mai wata hadiya da zai ba annabi sai ya jinkirtar ya ki kaiwa, saboda in ka kai mai ba ɗakin Aisha ba to ba zai murna ba. Da haka sai a haramta musu duk wata hadiya. Kuma kar mu manta ita na Aisha nan tana faɗa muna kwana kaza ba a ce ba a sha ba sai in Allah ya kawo mana da hadiya daga makota. To hadiyar kuma ba a kawo sai a kwanakinta. Ko kana da ita a kara sai ka ɓoye don ya ji daɗi ka kai ta sadda yake nan. Ya ilahi, yanzu dan Allah dan annabi jama'a, mutumin da yau a ce ya sanu a unguwa da wannan ɗabi'ar, ba ma shi ba yayi ko kai zaka kai mai bai daka kai masa ba sai yana ɗakin wance, yana ɗakin wance bai so a kai. Yanzu wannan akwai kyakkyawan misali da Allah zai ce karkana da kun fi Rasulullahi uswatun hasanah. Shin nan ba taɓa manzon Allah? Me yin irin wannan ya sunansa? To abu bai tsaya nan ba, har abu ya kai matsayin da dai ba batun hadiya ba. Kallama hizbu Ummi Salama fa qulna kallimi Rasulullahi kallimun nasa yaqulu man arada an yahdiya an yuhdiya ila Rasulillahi hadiyata falyuhdihi ilayhi haisu yuhdi ilayhi haisu kana fi biyuti nisa'i. Duk mai wata hadiya da zai kai annabi suna cewa a roƙe shi ya shela ya gaya wa sahabban su dinga jin kansu su a dinga taimaka sadda yake ɗakin su su ma a kawo. Har ta kai ga bara suna aje kokon bara. Annabi ake wannan takuruwa ta kai su ga bayan ƙaurace musu a makwanci ci da shama. Shi nake faɗa babu tsarin ciyarwa, za a jin na faɗa inda tsarin ciyarwa aka ga ana bara, mace da mijinta tana bara tana cewa roƙen mata mutane masu hadiya a kwanakanta aka abin da za ta sa baki. Shine za a ji na faɗa ba tsarin ciyarwa, ba ni na faɗa ba, a Bukhari yake gagun. In babu a ce babu, in akwai ba hana ni magana za a yi ba. Mu tsaya mu gyara. Ban da matsala da ku, ba ni da matsala da ni, ba ku da matsala ni, in dai manufar mu ɗaya ce, kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni shine dalilin ta da jijiyata. Duk mai wannan manufa bai da matsala da ni. A ƙarshe dai fa kallamatu Ummu Salama bima qulna. Ummu Salama ta je ta ga annabi ga abin da matanka suka ce. Falam ya kulla shi an yi mata banza ya kice kuwa komai. Fasa alnaha ta koma gunsu ya mata banza ta koma. Fa qalat ma qala li shay'an, tace bai ce min komai ba. Fa qulna ha fa kallimi, suka ce ko ma ki kuma yi masa magana. Al fa kallamtu hina dara ilayha aidan. Fa kallamatu hina dara ilayha aidan, je da juyo gunta ta kuma mai magiya. Suna roƙonka kai shela a dinga kawo musu su ma abin da za su ci. Falam ya kulla shi ya kice mata komai. Fasa alna ta koma ta gaya musu faqalat ma qala li ta ce ya mun banza. Annabi fa sallallahu alaihi wasallam, annabi magana ciyarwa kuma ake. La ilaha illallah. Fa qulna kallimi fadar ila fa kallamatu fa qala la tuzini fi Aisha. Ta kuma komawa suka ce koma da yake kuma gaya mai. Ta je ta ce ya Rasulullah suna roƙonka ci da sha. Fa qala laha, nan ya juyo ce la tuzini fi Aisha. Shine amsar da ya bayar, kakki cutar da ni kan Aisha. Roƙon a ciyar cutarwa ce. Kai abinci ɗakin wata ko hadiya ɗakin wata ba Aisha ba, an cutar da shi.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya muke mai da wannan annabi namu? Ya muke son ya zama? Fa inna wahayi lam yatini wa ana fi thawbi imra'atin illa Aisha. Kai ba ko wahayi ba ai musu ina cikin bargon Aisha. In dai wata mace tana tare da ni ba mun wahayi sai bargon Aisha. Jama'a, aka kora dai gashi nan har ƙarshe. Cewa ba tsarin ciyarwa, ba tsarin shayarwa, ba tsarin haƙƙin zamantakewa aure, ba da gani ba ne ga guraren. Don haka aka hana ni in magana. Jama'a, inda za mu tafi cikin mu'jam na Ɗabarani, juz'i na 23, shafi na 50, za mu ga wannan hadisi. Duk da shi ya kasa kai shi ƙarshe, ya datse, amma dai gashi. Kenan ba da gani ba ne. Duk wanda ya ji maganar da na faɗa ga ta ƙarara a nan. Sannan yanda za mu tafi cikin Bazlul Majhud, ya jama'a, za mu kuma ganin wata kwakyara wadda a to wannan ta gabata. Subbiha ita ce aka ta nema ɗazu, Abu Dawud gata subbiha shine ne ta nema 4898, subbiha cikin Abu Dawud. Bazul Majhud. Arnaud ya ƙoƙarin raunana hadisin, shine 41 ɗazu da aka miƙo min. Ina na 41, Musnad Ahmad. Ya yi ƙoƙarin raunana wannan hadisi na subbiha 41, shafi 452, hadisi na 24,986, 41, mujalladi na 41, tahrijin Arnaud. Ku duba wancan ku gani. 41 ya yi ƙoƙarin ya raunana hadisin, ya raunata hadisin. To amma Majma'uz Zawaid juz'i na 4, Majma'uz Zawaid juz'i na 4, wanda suka gabace shi salafu na malaman hadisi, ina wannan saboda gudun kada ba ce rarrauna ne. Na in ya raunana gashi, ku duba nan za ku ga me Haisam ya faɗa a juz'i na 4, shafi na 420, hadisi na 7693, ya ce rawahu Ahmadu wa fi Ali ibn Zaid wa fihi da'afun wa hadisu hasanun. Ya ce Ali ibn Zaid na'am akwai rauni cikinsa, sai dai ana izinin hadisinsa hasani. Kenan mai matsayin hadisin? Hasanin hadisi ne a gunsu. Ji wannan mummunan zance, mana kyakkyawa ne. Annabi na cewa subbiha, har iyali na turowa, yarsa na shigowa, mijin yarsa na shigowa, haka ake a gidan annabi. Kitimuli har yana umarni ai zagi. Ba magana ya tarbiya ya ba da samfur ake ba, magana ya warware matsala ne da ya ce da wannan ta zagi waccan. Ni kuma nake ganin, kai ba ni nake gani ba, Allah ne ya wajabta haka a tsarkake manzon Allah. Wannan abu bai yi shi ba, ba zai yi shi ba, kuma ba a yi ba. A gunsu hadisi ya sani ne, kamar da a wajen abin nan ya sunansa Ahmad Zain, shi ma juz'i na 17, juz'i na 17 tahrijin Ahmad Zain Musnad Ahmad, za a ga shi ma wataƙila ku duba cikin waɗannan waɗanda aka wuce, a waɗanda aka wuce ɗin nan, Ahmad Zain Musnad na Ahmad dan Hanbali, kwa ga shi ma ya faɗa ƙarar cewa hadisun hasanun, yana cikin juz'i na 17, shafi na 481, hadisi na 24,867. Za a ga ya ce hadisi ne ko gashi nan ashe. Shi yasa kuke ta wahala, gashi nan. Gashi isnaduhu hasanun, a ɗauka isnaduhu ca annabi na sawa wata ta zagi wata a gidansa, suka ce kyakkyawan isnadi ne. Da haka hadisin agunsu kyakkyawa ne, sunna ce. Kuma wannan duk ku sani akwai bayani fa na saka ce kawai na kawo ne yanzu aina ta zo, amma cewa ba a yi ba kuma karatu ne ya ninka wannan tudu. Cewa ba a yi ba gashi Musnad ne gata, ba ni na faɗa. Annabi na sa wata ta ɗura wata zagi, ba ni na faɗa ba, gashi kuma sun hassana. Da aka yi adalci, hana nan faɗa ba shine warware matsalar ba, a bannin faɗa a gyara mu, in kuma haka take mu yi gyara gaba ɗaya. Ya jama'a, ina ga nan mun zo ƙarshen amsar halƙarsu ta farko.
Duk na nunnuna abin da ya gabata, kamar arni, kamar bama guje, wata ta dura wata ashar, ba tsarin ciyarwa, babu tarbiyyantarwa, ba ladabtarwa. Duk an ji su, ina fatan masu jina duk sun ji su. Wanda da aka bi abin da zan kenan. Cani an mai da shi kamar, to wannan abubuwan da na faɗa sun mai da shi kamar ba magujan nan ko ba su mayar ba. Har ma ina ba maguza haƙuri ba sai sun mai da shi kamar arne ko ba su mayar ba, ina ba arna haƙuri dan ba sai. Ba mu san suna wannan abubuwan ba don mu yi adalci. Amma dai misali ne, sai na ce kuma inda wata kalmar tafi wannan dacewa a ban ita, amma dai gurare ga suna nuna. Me yasa a ranar taro ba nuna ba? Ba su biyo tsarin da ya kamata da farko a ban lokaci, na biyu a ɗauko abin da aka tuhume ni da shi a samu. Ga abin da ka ce, ai na ka gani in nuna, babu a kaɗa ƙararrawa a sa anko a tafi da ni. Amma ga shi yanzu na nuna, duk duniya ta zama shaida na nuna. Sai mu tafi halka ta biyu yanzu, mu tsaya, ku tsayar, mu canja sabuwar halka. Ku tsayar. Ya ɗau.